Masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kuke ganin mu, mun yi tattaki ne zuwa wajen masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Malam Usman Muhammad Tayar, wanda ake wa laƙabi da Malam Usman Mai Dubun Isa. Malam Usman, mun yi tattaki ne akan mu zo mu ji ƙarin bayani akan hirar da kai jiya a gidan rediyo. To ɗan uwa masoya annabi suna son su ji ƙarin bayani akan wani abu ne yasa aka yi wannan hira.
To a gurguje muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Har kullum wannan tafiyar tamu nasara take nema ba faɗuwa ba. Da haka wato shugaba sallallahu alaihi wasallama shine madubin rayuwar mu baki ɗaya. Kaga daraja da isa irin ta manzon Allah, ya yadda ya yi sulhu da wasu mushrikai a Maka wajen hana shiga Maka. Aka rubuta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan Allah a haɗe kan cewa an rubuta wannan wasiƙa daga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Su kuma su karɓa sulhu suka ce ba za su karɓa ba matuƙar an saka Muhammadu Rasulullah. Manzo Allah iya yadda aka shafe wannan suna mai albarka. Da haka ni ma wannan na kalla da yawan ƴan uwa da ake ta tingacin ja in ja da su, muna kare manzon Allah, su kuma suna kare wannan haka. Muna faɗan kalmomi har ran mu ɗaci in an faɗa manzon Allah magana, mukan kama kowane irin mai daraja ne mu kaskantar da shi. Shine ne kalmomi 40. Wannan kalmomi 40 ta ɓata wa mutane da gaske, sai dai kuma yin tan sai ya zama alkhairi, saboda waɗanda suke gaba ko jayayya da mu, abin da zan iya janye musu su ji daɗi kenan kalmomi 40. Da ban da ita to kuma me zan janye musu? Sun yadda za su kare Allah, za su kare manzon Allah, sun yadda ba mutum irin annabi Muhammadu, kuma sun yadda ba za su saba Allah ba kamar yadda ake muke yaƙi da wannan. Ba za su yadda a taɓa manzon Allah suna kallo ba. Wanda iya yadda ba za a taɓa annabi yana kallo ba, ai ya kamata kai ma kai masa kyakkyawan tukwici wanda zai ji daɗi. A cikin abin da suke so in ɗauke shi ne kalmomi 40. Kuma hukuma ta yadda in janye kalmomi 40. Me illa kalmomi 40? Kalmomi 40 dukkanta ba laifi ba ce, kama sunan cikinta ne laifi. Da haka hukuma ta saboda laifin kama suna, hukuma ta ce in janye wannan kalma don su ma su ji daɗi, su da hukuma ya ci gaba da yaɗuwa don annabi ya ƙara samun mabiya.
To alhamdulillah.
Wannan dalili isa na ce na janye kalmomi 40.
Na'am.
To wajen bayanin ne kuma a gidan rediyo.